Dan ci gaba da karatun littafin mu Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Babin da za mu tashi yau babu sifati salati. Wannan kuma shine darasi na 23 cikin wannan littafi, babu sifati salati. Wato wannan babi zai magana game da siffar sallah kamar yadda aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta ƙunshi maganganu da kuma ayyuka. Wani irin maganganu annabi yayi a cikin sallah, wani irin ayyuka annabi yayi a cikin sallah. Idan an ce maganganu, kamar karatun Fatiha, kamar karatun sura, kamar tasbihi a cikin ruku'i, kamar tasbihi a cikin sujuda, kamar du'a'ul istiftahi, kamar tahiyya da lafazinta, salatin annabi da lafazinsa, kabarbari, faɗin sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu da sauransu. Waɗannan su ne maganganun sallah, saboda baki ke furta su. Idan an ce ayyuka, kamar tsayuwa, kamar ruku'i, dagowa daga ruku'i, sujada, dagowa daga sujuda, zama da siffar zama. Shin akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu idan sallah ana mata zama biyu, kamar mai rakawa a guda huɗu da mai rakawa uku, ko ba bambanci, dukkan su siffar ɗaya ce? Kuma yaya siffar zama yake ga dukkan sallar da zama ɗaya ake mata? To idan aka ce sifatu salati, ya ƙunshi dukkan waɗannan. A fikihance, a hadisance, yaya al'amura suka gudana, me ake buƙata mu aikata ko mu ce a cikin sallah? Hadisan da za mu ga a cikin wannan babi duk za su bayar da haske ne a waɗannan bangarori da na ambata da kuma waɗansu su da ambatan su zai zo nan gaba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: idza qumta ila as-salati fa asbigh al-wudu' thumma istaqbil al-qibla fakabbir ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تطمئن جالسا، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. أخرجه السبعة واللفظ للبخاري ولابن ماجه بإسناد مسلم حتى تطمئن قائما. Hadisin farko a wannan babu an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi kira da aminci tabbata gare shi ya ce, idza qumta ila salati, idan ka tashi ya zuwa ga sallah, idan kai nufin aiwatar da sallah, ga abin da za ka yi na farko, fa asbighil wudu'a, ka cika alwala. Abin da ake nufi da cika alwala, wanke abin da shari'a ta ce a wanke, shafar abin da shari'a ta ce a shafa, kuma ya zanto kayi alwalan nan a cikin aiki ɗaya, ba ka fara ba sannan ka daina ka huta ka ci gaba da harkokin, an jima ka zo ka karasa. Yin alwala a cikin zama ɗaya, a cikin aiki ɗaya, kuma da bin ayyukan a jerance kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, shine fa asbighil wudu'a, ka cika alwala. Wannan magana ce zuwa ga dukkan wani masallaci, mace ko namiji. Thumma istaqbil al-qiblata, sannan kuma sai ka fuskanci al-qibla. Ka kammala alwala za ka yi sallah, to sai ka fuskanci al-qibla. Fakabbir, sai kai kabbara idan ka fuskanci al-qibla din, ka ce Allahu akbar dan buɗe sallah. ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na alqur'ani mai girma. An gane ko? Wato farko za ka yi alwala, bayan ka kammala alwala, sun mastaqbil al-qiblata, sannan ka fuskanci al-qibla. Fuskantar al-qibla ɗin nan a tsaye, a halin tsayuwa, kuma za ka fuskanci al-qibla da dukkan sasannin jikinka. Kafafunka ma za ka miƙar da su su fuskanci al-qibla, yatsunka duk suna fuskantar al-qibla, yatsun kafarka. Sannan sai kai kabbara. To kabbara ɗin nan kila bayani zai iya zuwa nan gaba. Kabbara za ka yi ta wato tare da ɗaga hannu, game da wasu rawayoyin hadisi suka nuna. Mutum yana da dama guda uku: ko dai ɗaga hannu tare da kabbara, Allahu akbar, bakin na furta Allahu akbar kuma yana mai ɗaga hannayensa guda biyu, sai kenan. Ko ka fara ɗaga hannu sannan kai kabbara, ka ɗaga hannu ka sauke sannan ka ce Allahu akbar, biyu kenan. Na uku, ko ka fara ɗaga hannu, wato ka fara yin kabbara sannan ka ɗaga hannu, Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannu daga baya. Duk wanda ke cikin guda uku nan yayi, hadisan annabi duk sun nuna. Daga hannu tare da kabbara, fara yin kabbara sannan daga hannu, fara daga hannu sannan yin kabbara.
Wannan daga hannu kuma shi ma yana da siffa guda biyu. In ka cire alaƙa ta da kabbara, shi kaɗai yana da siffa guda biyu. Ko ka daga hannun har sai sun zo daidai da kunnuwanka, sai da hannun dama yana daidai da kunnen dama, hannun hagu yana daidai da kunnen hagu, sai kenan. Ko ka daga su daidai da kafadunka, hannun dama daidai dagawar su daidai tsawon kafadar dama, na hagu haka, Allahu akbar, ba tare da ka daga su sama ba. Duk wanda kai cikin waɗannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun shirya. Kuma ba bambanci a wannan hukunci tsakanin sallar farilla da sallar nafila, kamar yadda ba bambanci tsakanin mace da kuma namiji. Sun makara ma ta yassara maka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na alqur'ani. Abin da ake nufi abin da ya sauƙaƙa a nan gurin shine Fatiha, don karatun Fatiha shine wajibi a cikin sallah, shine dole a cikin sallah, wanda in babu shi babu sallah. Sai dai an ce abin da ya sauƙaƙa dan kasancewar Fatiha tana da sauƙin karantawa. Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙe ta, ana yawan maimaita karatunta. Dan haka yake da Annabi wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka bakwai cikin ababen da ake yawan maimaita karatun su. Idan an ce bakwai saboda tana da ayoyi guda bakwai. Al-masani abin da ake yawan maimaita shi yau da gobe. Kaga mai karanta mai yin sallan farilla kadai banda nafila, Allah kalla zai karanta Fatiha sau 17 a yini. Kaga ana yawan maimaita ta kenan. To duk abin da ake yawan maimaita shi kuma sai zanto abu ne mai sauƙi, har sai zai saba da shi. Shi yasa yara da manya kowa ya iya Fatiha. Shine abin da ake nufi sun makara ma ta yassara ma'a min alqur'ani, jama'a na karatun Fatiha kenan. Kuma wannan ke nuna Fatiha rukuni ne a cikin sallah. Yake sun marka hatta ta kuma inda raki'an, sannan sai kai ruku'i har sai ka natsu a cikin ruku'i. Abin da ake nufi da yin ruku'i kuma shine ka ɗauki hannun dama ka ɗora akan gwiwar dama, hannun hagu ka ɗora akan gwiwar hagu, ya kasance yatsunka suna rarrabe ba a dunkule ba, kuma ka miƙar da gadon bayanka ta yadda ƙeyarka da gadon bayanka za su zanto a miƙe da juna, ta yadda inda za mu ɗora maki ko wata sanda zai zanto ba zai gangare ba. Ba ka yi tudu ba, kai ko ba ka yi kwarme da gadon bayanka ba, miƙar da gadon baya. To wannan shine ka ɗauki tsawon wani lokaci a haka, mafi karancinsa gwargwadon yadda za ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. To nawa kenan? To uku. Mafi ƙarancin abin da za ka yi kenan nutsuwa a cikin rubutu. Mafi ƙarancin abin da ake karantawa subhana rabbiyal azim so uku. Wani lokacin Annabi na ƙara subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wato ya ƙara kalmar bihamdihi. Mafi karanci so uku. In za ka yi da yawa kuma wannan ko so 70 ka ga dama ka yi. Kun bayyana da kyau? Mafi yawa ba iya kance maka ba, amma mafi karanci ba kada ka ta uku. Ka yi ruku'i har sai ka natsu a cikin ruku'inka. Sun marfa hatta ta'tadila qa'iman, sannan sai ka ɗago daga ruku'in nan har sai ka daidaita a tsaye. Wato bayan ka yi ruku'i sai kuma ka ɗago har sai ka daidaita a tsaye, ka miƙe santan. Sun masjud hatta tatma inna sajidan, sannan sai ka tafi sujuda har sai ka natsu a cikin sujuda ɗin nan. Kuma sujuda ita kuma in za ka yi, ita kuma hannunka ake so ya fara zuwa kafin gwiwoyinka, kamar da hadisin Annabi ya nuna. Ka fara ɗora hannayenka ƙasa, sannan wato ainihin gwiwoyinka, ka ɗora goshinka akan ƙasa. Ana yin sujuda akan gabbai guda bakwai. Gaba tafin hannun dama da tafin hannun hagu kaga biyu kenan, gwiwar dama da hagu kaga huɗu kenan. Sannan kuma sai atraful qadamaini, wato yatsunka na kafa ta dama da ta hagu, su ma za ka lankwasa su su fuskanci alƙibla. To sannan sai goshi da hanci, Annabi yana ɗaukan su a matsayin gaba ɗaya a cikin sallah. Da aka yi babu sallah ga dukkan mutumin da bai sanya goshinsa ba a kan kasa irin yadda yake sa, bai sanya hancinsa kan kasa irin yadda yake sa goshinsa ba. Dole ne masallaci yadda ya zo sujada ɗin nan, kansa goshinsa ya taɓa kasa, to kuma hancinsa ba haka. Annabi ya kore sallah ga mutumin da bai haka a cikin sallah ba. Sai ban ya zuka rashin sani ko?
Sallah kan kuma da zafin rana.
Sai su sa rawanin su ko babban rigar su. Idan mutum na sallah akan kwalta ko akan siminti ga zafin rana, shi kenan sai ya sa rigar sa ya sujada akan ta. Sahabbai sun kasance suna yin haka. Ka sa rigar ka malum malam babban riga ba sai ka sa ta ba, me amfanin ta? Zafin rana da kanka. Sai ka yi sujuda akan ta don saboda ka magance zafin rana.
Idan ya kasance babu batun takalmi ba.
Ba za ka yi sujuda akan takalmi ba, ba za ka yi sujuda akan dutse ba, amma babban riga ko wani kyalle babu laifi.
Ko hanki. Sun marfa hatta ta kuma inna jalisan, sai ka dago daga sujudin farko ɗin nan har sai kuma ka natsu a zaune kafin ka tafi zuwa ga sujuda ta biyu. ثم اسجد حتى ثم افعل ذلك ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا, sannan sai ka tafi zuwa ga sujuda ta biyu kuma har sai ka natsu a cikin halin sujada. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sannan ka aikata haka a cikin dukkan sallarka. Abin tambaya, annabi ya ce ka aikata haka a cikin dukkanin sallarka. Ya ba mu samfuri na raka'a farko ko? Idan ka tashi ta biyu da ta uku da ta huɗu ma duk haka za ka yi. To shine malamai suke cewa a cikin wannan hadisi annabi ya ce ka aikata haka cikin sallar ka duka, ma'ana ka maimaita abin da kai yanzu ɗin nan a cikin dukkan raka'o'in da suka rage. Ana nufin dukkan ababen da annabi ya ambata? To banda wanne? Banda takbiratul ihram. Takbiratul ihram ba ta zuwa sai sosai a cikin sallah, shine kabbaran farko, shine a cikin raka'an farko, amma a sauran raka'o'i ba babu takbiratul ihram.
Ana yadda za a yi kafofinka in ji al'umma idan ka zo zuwa gida da kan
Shine ba wurin kwatanta a nan wurin da na kwatanta mana sai inda muke karanta sifatu salatin nabi a Kano, muna da wani benci da muke tsora karatu a kai, to da muke tsora littafi a kai, to da ke benci yana dan faɗi, idan abu ya kama irin wannan nukan hau kan bencin kwatanta mutane, amma yanzu na kaga ba za a hau shi. Ai na kwatanta mana. Mikar da su su fuskanta alƙibla haka, ka dafa kasa da su sosai sun fuskanta alƙibla, ya sun hannun dama da na hagu, kanka yana tsakiyar, ga hancinka da goshinka sun taɓa kasa, ga gwiwoyinka haka, to kuma yatsun kafarka haka zaka tankwarar da su, wato ka haka kenan ka koga kafarka ta yadda yatsun sun fuskanta alƙibla su ma. Abin da nake nufi kenan. Kuma duk duniyar damar ta hagu suna haɗe da juna, ba ka ware su, wannan kafar tana nan, wannan tana nan a cikin halin sujada suna haɗewa da juna ne. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam yarussu aqibaihi, yana haɗe digadigansa da juna, diddigen dama da na hagu. Har Aisha take cewa wata rana na nemi annabi na rasa a cikin a da dare. Ne sallah da banki na rasa inda yake cikin ɗaki ga duhu, tace fa waqa'at yadi ala qadamaihi wa huwa sajid, sai hannuna ta faɗa kan diddigen sa guda biyu alhalin yana cikin sujuda. Sai malamai suka ce fulki wanda muka fahimta a nan lalle daga digan suna haɗe da juna, shi yasa hannu ya faɗa kan su. Da wala suke da juna ba, wannan fanka ya kamata a kashe ta haka. Da wala suke kaga ba za su haɗe da juna ba. Da kun fahimta ko?
Alhamdulillah.
Eh?
Kamar lokacin da ake ruwa daga ruku'u, wasu sukan sa hannayen su hakan na kafin yin ruku'u.
Karatu zai zo nan gaba kansa. Karatu zai zo nan gaba kansa insha Allah, ai haƙuri.
Idan tasbihin nan bai kai uku ba.
Ai shi ne ba za ku yi kasa da uku ba. Tunda annabi bai shirya ba zuwa kai kasa da uku. Annabi ya shirya uku zuwa abin da ya samu. Summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Akhrajahu as-sab'atu wal lafzu lil Bukhari. Wannan hadisi malaman hadisi bakwai suka ruwaito, wato Imam al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Imam Ahmad. Wal lafzu lil Bukhari, amma lafazin da muka karanto yanzu na Imam al-Bukhari ne. Wa Ibn Majah bi isnad Muslim. Haka Ibn Majah ya rawaito hadisin amma da wani sanadi na riwayar Muslim ko ya cika sharadin Muslim. A maimakon hatta ta kuma inna jalisa, wato hatta ta kuma inna qa'iman, wato a maimakon hatta ta tadila qa'iman sai ce hatta ta kuma inna qa'iman. A wannan riwayan kenan duk sai ma'ana tana koma ɗaya, wato ka dago daga ruku'i har sai ka miƙe a tsaye, ka daidaita tsaye, ko har sai ka natsu a tsaye, ma'ana duk tana koma ɗaya. Wa mithluhu fi hadith Rifa'a bin Rafi' inda Ahmad wa Ibn Hibban. Haka kutan kutan wannan hadisi ya zo a riwayan Rifa'a ibn Rafi' a wurin Imam Ahmad ibn Hibban hatta tatma'inna qa'iman, wato hatta tatma'inna qa'iman da wannan lafazin. Wa li Ahmad, riwayan Imam Ahmad ya ce fa aqim sulbaka hatta tarji al-'idam. Idan ka dago daga ruku'i fa aqim sulbaka, miƙar da gadan bayanka, hatta tarji al-'idam, har sai kasusuwa sun koma inda suke. Domin lokacin da ka shiga halin ruku'i ai ka tankwara gabanka, ka tankwarar da waɗansu kasusuwan jikinka. To lokacin da ka dago ana son ka daidaita tsaye har sai kowane kashi ya koma yadda yake da kafin ka tafi ruku'i. Kaga matuƙar natsuwa ke. Kaga masu yin sallah irin kwatan kurci Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sallar su ba ta yi ba. Ko shakka kake sallar su ba ta yi ba. Walin nisa'i wa Abi Dawud min hadith Rifa'a bin Rafi' A ruwan Imam Nasa'i da Abu Dawud min hadith Rifa'a ibn Rafi' innaha la tatimmu salatu ahadikum hatta yusbigha al-wudu'a. Annabi ce lalle sallar ɗayan ku ba ta cika har sai ya cika alwala. Kama amarahu Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya umarce shi. Da annabi ke nufi da kamar yadda Allah ya umarce shi, kamar yadda Allah ya umarce shi cikin faɗin sa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kamar yadda Allah ya umarce shi kenan. Ma'ana abinda Allah ya fara gabatarwa kai ma ka gabatar da shi, abinda Allah ya kawo shi ƙarshe ka kawo shi ƙarshe. Ubangiji ta ce fasilu wujuhakum, sai wankin fuska ya zanto yana daga cikin farkon abin da za ka yi kafin wanke hannu ilal marafiqi. Sai wanke hannu ya zanto shine farkon abin da za ka yi kafin shafar kai, sai shafar kai ya zanto shine farkon abin da za ka yi kafin wanke kafa. Shine yayi alwala kamar yadda Allah ya umarce shi, ma'ana a jeran. An fahimta ku? Ko da yake ita wannan aya ta faɗo waɗansu al'amurra ne na alwala, ba ta faɗi sauran gaba ɗaya ba. Sauran sharhin sauran shine ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mutum zai fahimce su. Domin ga niyya, innamal a'malu binniyat, da kuma wanke hannu zuwa wayan hannu guda uku sau uku kamar yadda Annabi ya shirya, ga shaƙa ruwa, ga fesarwa, duk wannan Annabi ya shirya, duk da cewa nassin aya bai furta su ba. An fahimta ku? Sai alwala kamar yadda Allah ya umarce su. Thumma yukabbiru Allah ta'ala wa yahmaduhu wa yusni alayhi. Sannan ya kabbara, ya girmama Allah, ya ce Allahu akbar, wa yahmaduhu wa yusni alayhi, ya kuma yi godiya ga Allah, ya kuma yabe shi. To da ake nufi da yi godiya ga Allah ya yabe shi, shine waɗansu suka ce karatun Fatiha kenan. Dan saboda hadisin Muslim, Ubangiji ta'ala ce na raba sallah gida biyu tsakani na da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ce hamadani abdi. Idan bawa ya ce arrahmanir rahim, sai Allah ta'ala ce ni asna alayya abdi. A sai lokacin da kace alhamdulillah, yani hamad Allah ta'ala, ka gode ma Allah. Yayin da kace arrahmanir rahim, yani asnaita ala rabbika ta'ala, kamar kai yabo ga Ubangiji kenan. Yukabbiru Allah ta'ala wa yahmaduhu wa yusni alayhi. Haka waɗansu malamai suka ce wannan hadisi yake nufi. Waɗansu suka ce abin da yake nufi wannan hadisin, wannan hamdala din da godiya ga Allah suna nufin wato du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Dan saboda me? Dan wa fiha, a wata riwayar da ban ya ce fa in kana ma'aka qur'anun faqra bi. Idan akwai qur'ani ka haddace Fatiha kuma sai ka karanta. Wanda ya nuna godiya da cewa Allah da zu da ya gode kai masa ba karatun Qur'ani ba ne kenan, ba karatun Fatiha ba ne ba. Dan da bayan ka gama ne sai ce fa in kana ma'aka qur'anun faqra, ka karanta. A wata riwaya faqra bihi, wa illa in ko ba ka da alqur'ani baka iya karatun Fatiha ba, fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. To sai ka gode wa Allah, ka kuma girmama shi, ka kuma yi hailala. Wato fahmadillah ka ce alhamdulillah, wa kabbirhu ka ce Allahu akbar, wa hallilhu ka ce la ilaha illallah. A wannan haka yake kenan. To amma yadda al'amari yake, hadisi ya tabbata daga Abdullah bin Abi Aufa kamar yadda hadisin zai zo nan gaba. Amma idan muka dawo da nan yanzu dan ya fayyace mana me ake nufi da fahimillah wa kabbirhu wa hallilhu. Abdullah bin Abi Aufa ya ce wani mutum ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya musulunta, ya ce amma ban iya karatun Fatiha ba, ba na labarin menene wanda idan na yi a cikin sallah shikenan, tunda yanzu ban iya Fatiha ba. Fatiha kuma dole ne a cikin sallah. Sai Annabi ce ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Shikenan sai kai kamfa, sai kai rukuyi. A cikin kowace raka'a abin da zaka yi kenan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Shikenan duk wanda bai iya Fatiha ba, wannan shine hukuncin sa. Annabi ya ba shi wannan karatun Fatiha ya fada a kansa har sai ya iya, da ya iya kuma sai ya daina wannan. Da ya yi kabbara cikin sallah cikin kowace raka'a abin da yake nan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ai wannan cikin minti ɗaya mutum zaka iya koya masa yake yi sallar sa, shikenan magana ta kare har kafin ya iya karatun Fatiha.
Zama fa, zaman tafiya.
Kamar ya zama ban gane ba. Me ake a wajen?
A ya samu kamar zai gaba.
Eh, bai iya jiya ba shikenan ya zauna. Idan ya zama ko da bai ce ko ya biya. Eh.
Domin waɗancan ababai da annabi ya zana cikin hadisin ɗazu, malamai suka ce rukunai kenan ko wajiban abubuwan da sallah ba ta yiwa sai da su. A waɗanda annabi ya shiru ya ƙyale bai faɗe su ba, ko da ba su ana iya yin sallah. Kaga shi bai faɗi karatun tafiya ba, shi bai faɗi karatun sura ba, shi bai faɗi cikin wancan hadisin na farko kenan. Ko bai da ku? Bai faɗi ikama ba tunda ba wajibi ba ce ba. To shine ma'anar idan kana da wani abu na alqur'ani ka karanta, in ko ba haka ba fahmadillah wa kabbirhu wa hallilhu. Da annabi yake ka ce alhamdulillah, ka ce Allahu akbar, ka ce la ilaha illallah, ba yana nufin wai yadda ya kawo haka a jiran nan ba, yadda suke canza cikin hadisin Abdullah bin Abi Awfa da makarantu kuma zai zo nan gaba. An gane ko? Wannan hadisi sahihi ne, Imam Ahmad da Abu Dawud ba su rawaito, kuma sanadin sahihi ne. Wala Abi Dawud, riwayan Abu Dawud ya ce sun makra bi ummil kitabi wa bima sha Allah. Idan ka gama tsayuwa sai ka karanta Ummul kitab, ita ce Fatiha, wa bima sha Allah, da kuma abin da Allah ya so, ma'ana cikin abin da ka haddace na surori in ka iya. Wal Ibn Hibban, riwayan Ibn Hibban ya ce summa bima kita, bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta abin da kaga dama kuma cikin Alqur'ani. Ba sai ya maka cewa dole sai sura kaza ba. وعن ابي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر جعل يديه حذو منكبيه، وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه، ثم حصر ظهره، فإذا رفع رأسه استوى حتى يعود كل فقار مكانه، فإذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما، واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة، وإذا جلس في الركعتين جلس على رجليه اليسرى ونصب اليمنى، وإذا جلس في الركعة الأخيرة قدم رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته. أخرجه البخاري. An karɓa wannan hadisi daga Abu Humayd, shine Sa'id, wato shine Abu Humayd As-Sa'idi. قال يكي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji hanyoyin tahammul auren sahabbai kenan, ko na gani ko na ji. Na ga manzon Allah ba ai ba rabota irin wannan. Ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, idza kabbara, idan ya tashi yin kabbara, ja'ala yadayhi hazwa mankibaihi, yakan sanya hannayensa su doranci kafadunsa guda biyu. Allahu akbar, hannayensa wannan na daidai da kafada, wannan na daidai da kafada, haka yake musu. An gane ko? Wa idza raka'a, idan kuma ya ruku'i, amkana yadayhi min rukbatayhi. Yadda zaka fassara wannan, yana damkar gwiwoyinsa da hannayensa. Wato ba wai dole hannu kawai ake akan gwiwa ba, damkar ta ake haka a taku ne nan ma haka a riƙe gwiwoyi, haka annabi ke cikin ruku'i. Shine amkana yadayhi, yana tabbatar da hannayensa min rukbatayhi jikin gwiwoyinsa. An gane ko? Ba dora mutum zai ba sosai, zai danke gwiwar haka nan ba haka, sai da yatsun sun ware da juna, kai ka ce riƙe gwiwoyin ya kasu faci. Sifar ruku'i kenan, ga gadon bayan kuma ya miƙe santal. Thumma hasara zaharahu, ya ce thumma hasara zaharahu, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙar da bayansa ko ya kar ka ya tankwalar da bayansa, wato ya miƙar da gadon bayansa kenan. Min gari ta koyi sun sai da gadon bayansa bai yi kamar baka ba, bai yi doro ba, zai miƙar da gadon bayansa, shine hasara zaharahu, bimana sawwa zaharahu, aqama zaharahu, ya miƙar da gadon bayansa kenan. Fa idza rafa ra'sahu, idan ya dago da kansa ba daga ruku'i, istawa, zai daidaita tsaye kyam, hatta ya'uda kullu fakarin makanahu, har kowane kashi daga cikin kasusuwan gadon baya ya koma a inda yake da kafin a tafi ruku'i. Kun gane ko? Fa idza sajada, idan kuma ya tashi yin sujada, wada'a yadayhi, sai ya tsora hannayensa guda biyu, ghaira muftarijin, ba tare da yana shimfiɗa su ba. Abin da ake nufi da shimfiɗa hannu shine mutum ya shimfiɗa zira'in hannunsa haka wajen sujuda. Annabi ya hana ka, ya ce kar ku shimfiɗa hannayenku tamfar yadda kare ke shimfiɗa hannunsa, yake shimfiɗa kafafunsa in yana kwance. Da kare haka yake shimfiɗa da abin. To kai zaka ɗage hannayenka haka, kafin hannun ne kawai akan ƙasa, amma zira'in ka ɗage shi haka, kuma dantsanka ka nesantar da shi daga hakarkarinka, haka dantsan hannun hagu ka nesantar da shi daga hakarkarin hagu, kuma gadon bayan ka ya miƙe Kanka kawai ke kan kasa. Annabi idan yayi haka, wanda yake baya yana hango kyallan hamatarsa. Suka ce kuma akuya ko tinkiya sabuwar haihuwa za ta iya wucewa ta ƙarƙashin sai na cikin sujada. Sallallahu alaihi yadda yake dagowa haka. Ko wani zai gidan sai jarraba shi kadai a daki jarraba. Ya tabbatar haka yake ko yaya akwai gyare-gyare da ya kamata mu.
Kenan malam, ta gaba ta kan buɗa, ta baya kuma ya aje.
Ban gane ba.
Idan ya miƙa hannayensa ya buɗe nan, tun daga baya ta mana bayan cewa mutum haka mutum haɗa da galibansa da gwiwoyinsa.
Sai sai
Shi ne gaba ya buɗe ke gaba ya buɗe, baya kuma ya haɗa su.
sai daga daga da suna haɗa da juna, amma bai maganan guyoyi ba. Bai maganan guyoyi ba da za ka rasu daga daga kawai mutum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutum ya matsa cikin sahu kuma ya zai?
Wannan idan ka shiga cikin sahu ka mutu, wannan hukuncin ka daban. Eh, akwai lokacin da mutum zai samu cikin sahu a matsayin da ba zai iya wani abubuwa ba, har malamai suna magana akan hukuncin sa irin wannan. Akwai lokacin da sahu idan ya matsu da yawa ma rukuni baka samu damar yi ba, saboda mutane sun hana ka samu. Liman ya dago, sannan kai kuma zaka iya samun damar rukuyi. Kin ka iya ruku'in ka sannan ka dawo ka bi ko ba za ka iya ba? Kaga malamai suna kawo wannan a cikin hanci dan cewa hakan na iya yiwa sahu ya yi cunkoso an matse ka. Ma'ana dai duk ayyuka da annabi ke yi a cikin sallah, da wanda ya yi da wanda ya umarni a yi, za mu ɗora su ne a kan sikelin faɗin su sallallahu alaihi wa sallam: ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu. Ni zan yi nawa, kai kai naka, kowa ya naki, amma cikin mu ba wanda zai iya rantsuwa ya ce wallahi tallahi yadda na yi ɗin nan 100% daidai ne da annabi ne. Akwai wanda zai yi wannan? Sai dai ce na kwatanta, ina sa rai, ina tsammani. To haka ke so kowa ya kwatanta, ya sa rai, ya sa tsammani. An fahimta ko? Kai iya cikin yin ka abin da ka kara samu, to kuma shi kenan Ubangiji ya kara maka. Wa alaikum salam.
Ana zai kusa da hannun tafin hannun na gaba ɗaya ko kuma a hannun ake magana da?
Ana maganar in ka tashi sujuda haka za ka yi. Sun faɗa hannun wannan ayan haramun ne haka. Mun faɗa cewa bai halatta ba ne ba. Mun kwatanta dan mu nuna haramun ne. Amma yadda annabi ce za ka ɗora tafukan hannunka ne haka, sai yadda ba za ka shimfiɗa zirayin ka ba kan kasa. Shine fa idza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarikin, sai ya tsora hannayensa biyu ghayra muftarikin, ba yana mai shimfiɗar da su ba, a tsora su zai haka. Wala qabidhima, kuma kar ya matse hannayen nasa ya kame su sai yadda zai abin da hada garin haka. Wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi al-qibla, ya fuskanta al-qibla da gefen yatsunsa na kafa kenan. Wannan shine ne da kwatanta mana yasa ina jin kun gane. Ba wai haka mutum zai kwantar da yatsunsa ba, haka zai sogar da su haka su za su fuskanci al-qibla
Malam, ya sami ko kuma duk da sun zai?
duka yatsun. Wa idza jalasa fi rak'atayn jalasa ala rijlihi al-yusra. Kun ga sun zama ko? Idan ya zauna a raka'a ta biyu, jalasa ala rijlihi al-yusra, zai zauna ne akan kafar hagu din, wa nasaba al-yumna, ta dama kuma wato ya kafa ta. To zan kwatanta man daga nan dan ku gani, wanda yake nesa kuma to shi kenan abin. Wato wannan kafar ta hagu za ka lankwasar da ita ne ka zauna akan ta. An gane ku? Wato kun ga haka kenan. Wato mutum zai zauna akan ta haka, wannan kuma ya kafa ta haka, haka mutum zai yi ta yadda tsuwawansa ba za su taɓa kasa ba. Wannan a raka a ta biyu kenan abin da za ka yi kenan. Kafar da wannan ta lankwasar da ita ka zauna a kanta, tsuwawanka ba za su taɓa kasa ba. Wannan ta dama kuma ka kafa ta haka. Abin da ake buƙata kenan. Idan sallah mai raka'a biyu ke kasal kamar asubahi, zaman da za ka mata kenan har kai sallama. Idan mai raka'a huɗu ce, a zaman farko haka za ka yi. Idan mun zo kuma zama na ƙarshe, shi kuma zai faɗa nan gaba cikin hadisi. Kun fahimta ko?
Haka makallar mata.
Ku yi haƙuri mu karasa har mata. Jalasa ala rijlihi al-yusra wa nasaba al-yumna. Wa idza jalasa fi ar-rak'ati al-akhirati, amma in ya zauna a raka'a ta ƙarshe fa, qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra, sai ya gabatar da kafar hagu, wa nasaba al-ukhra, ta dama kuma sai kafa ta, wa ka'ada ala maq'adatihi, sai zauna akan tuwawansa na gefen hagunsa kenan. Wato shi kuma kun ga yadda zai kenan. Wato wannan kafar ta hagu mutum zai gabatar da ita haka, haka za ta kuma nan gurin haka, kaga ta zauna ne akan abin da take kenan, kan cinyar ka ta dama ko wannan kafar dama kuma ka ta hagu kai, sai kafar dama kuma kai haka da ita.
Wannan idan ka zo sallah mai raka'a huɗu haka za ka yi a zaman ƙarshe. Wani lokacin kuma wannan kafar sai kai haka da ita. Ko kai haka da ita ka kafa ta kenan, ko kai haka da ita wato ka abin ne kenan. Yanzu wanda yake ji a ƙasar sai zai mana haƙuri ba zai gani ba kenan. Amma wanda yake kuma cikin masallaci ya gani kenan. Shi yasa karatu dole sai an je makaranta kenan ga malam. Akhrajahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito. Kun fahimta bambanci tsakanin zaman farko da zama na biyu? Wannan idan sallah tana da zama biyu kenan, amma idan sallah zaman ta ɗaya fa, wato samfarin da ta zaman farko haka ake mata, kamar sallan asubahi, kamar rak'atan al-fajr, kamar tahiyatul masjidi, kamar raka'o'in da ake bayan an kammala tawafi da dai sauransu. Haka kuma dukkan mata kamar sallolin dare, ai salatul layli masana masana ko zaka yi raka'a biyu kai sallama, kai raka'a biyu kai sallama, duk zaman da zaka yi irin wannan zaka yi ta yi. Duk mai zama biyu haka zaka yi. Dai idan kai sallama yanzu in ka tashi kamar ka tashi shiga wata sabuwar sallah ne.
Amma da kan ya kai da raka.
Eh,
Dan sabu ya
shi da ai wannan duk mun faɗa tun da duk abin da sahu ya shiga baka samu damar yi ba shikenan. Duk abin da sahu ya hana kai yadda ya kamata shikenan. Na'am. Zama nawa ke? Shikenan magana ta kare. Zama uku ake. Ai shi yasa ban yi magana raka'a ba, nake duk sallah mai zama biyu dan ya nuna kowace, amma ban yi maka magana raka'a ba. Na'am. Wutri kamar mai raka'a nawa? Shikenan sai da wannan zama. Ba zama dai za ka fi kenan? To kamar yaya? Bai tabbata ba sunna. Bai tabbata ba sunna. Na'am.
Malam, to mun na raka biyu kamar sallah asuba za ka je da mu da raka ɗaya. Na zauna da liman irin wannan zaman, to in na tashi na ƙaro na ƙara ta ɗaya raka.
Irin wannan za ka sake. Ai hukuncin zaman ka dai a cikin sallah, zaman da kai tare da liman tilas sai su saka. وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه كان اذا قام الى الصلاه قال. An karɓo hadisi daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza qama ila salati, annabi ya kasance idan ya tashi yin sallah kana sai ya ce bayan ya kabbara kenan, du'a'ul istiftahi, addu'ar da ake buɗe sallah da ita. Wannan sun zo ruwaya daban-daban, malam zai kawo mana waɗansu daga cikin su yanzu. Ana yin addu'a ta buɗe sallah shine daga yin kabbara kafin ka shiga karatun Fatiha za ka yi addu'a, kuma ana yin ta a sirrance. Ali bin Abi Talib ya annabi ya kasance da ya tashi yin sallah ga abin da ke cewa wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda ila qawlihi min al-muslimina wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan وما أنا من المشركين, حنيفا مسلما وما أنا من المشركين, إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هو أنا أكيد ليش لفظ الآية وأنا أول المسلمين، أو رواية وأنا من المسلمين، وأنا رواية نمبر آية بقى. أما cikin آية وأنا أول المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك إلى آخره، يزوى ƙarshen dai abin da annabi ke faɗa. An gane ko? Shi bai kawo mana addu'ar gaba ɗayanta ba, sai ya takaita mana cewa dai wannan yana cikin du'a istiftahi da annabi ke yin amfani da ita. Da kai kabbara a sirrance sai karanta wannan wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal mushrikeen inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Akwai ruwaya da idan ka tsaya nan ma yayi, sannan sai ka kawo isti'aza, sannan sai ka kawo basmala duk a surranci, sannan kuma sai ka kawo karatun Fatiha. Wannan kuma ya danganci sallah, in ta bayyana shi ka bayyana, in ta suranta shi ka suranta. An gane ko? Wannan duk yana nuna mana maganganu kenan da ayyuka da annabi ke yi a cikin sallah. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu inna zalika fi salatil layl. A wata riwaya ta Muslim an nuna hakan annabi na yi ne a cikin salatul layli, sallan dare, a cikin nafilin dare. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كبر للصلاه سكت هنيهة قبل ان يقرا، فسالته فقال اقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. متفق عليه.
Hadisin Abu Hurairah ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara lis salati, annabi ya kasance idan yayi kabbara domin yin sallah sakata hunai hasan, sai ya dan yi shiru wani dan ƙaramin lokaci. Hunai hasan wani dan ƙaramin lokaci shine ma'ana hunai hasan. Qabla an yaqra, kafin ya karanta Qur'ani sai ya dan yi shiru wani lokaci. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi me kake yi ne idan ka yi shiru? Wannan ya nuna annabi a karance shi kenan. Idan ka yi shiru ɗin nan me kake yi ne? Fa qala, sai ya ce aqulu, ga abin da nake faɗa: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. To wannan shine mafi ingancin abin da aka ruwaito na du'a'ul istiftahi, wa zalika li ittifaqi shaykhain alayhi, saboda Bukhari da Muslim duk sun yi tarayya wajen ruwaito shi. Shi yasa addu'ar istiftahi wannan ta fi kowace ƙarfi. Sauran ma duk sahihai ne, suna nan da yawa, amma dai ƙarfin ruwaya ba kamar wannan. Me yake cewa? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nesantar da tsakanina da kurakuraina. Annabi ke faɗin haka fa, wanda an ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ni da kai da mu da su duk ba a ce mana haka ba. Tare da haka yake faɗa dan kaskantar da kai ga Ubangiji, dan kuma ya shar'anta wa al'umma su faɗa. In shi ya faɗa da baya da laifi, mu da muke da laifi mu muka fi cancantar mu faɗa. Ba'id baini wa baina khataaya, ka ne santar da tsakanin da kurakurai na, kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, kamar yadda ka ne santa tsakanin mahudar rana da mafaɗarta. Allahumma naqqini min khataayaya, ya Allah ka tace ni ka tsaftace ni daga kurakurai na, kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Sabon tufafi fari wanda bai taba datti bai nan zai kai ganin kyau ko ya ce to kamar yadda ne kamar haka zan saka ban taba datti ba. Allahumma salli min khataayaya, ya Ubangiji wanke ni daga dattina, bil ma'i da ruwa, wa salji da kankara. Wannan kankara ko ta sama ko ta ina kenan, wal barad, kankara ta sama wanda take daga cikin girgije ita ce albarad. Shine malamai suke cewa galibi idan an tashi yin wanki ana son datti ya fita ana yi da ruwan zafi ne, amma me yasa annabi ya faɗi ruwan sanyi kuma ya faɗi kankara? Tare da bincike ya nuna yanzu da wanda zai wanki da ruwan sanyi da mai yi da ruwan zafi, lalle ruwan zafi shi ya fitar da datti sama da ruwan sanyi, ko da wanke wanke za ka yi a gida kuwa. To amma sai annabi bai faɗe shi ba, sai ya kawo asal da kuma albara. Shi ne suka ce saboda annabi na magana ne akan tsarkake mutum daga zunubi, wanda su zunubi zafi gare su, da haka suke wanzarwa da mutum shiga cikin zafi, ba abin da ya kamata ya wanke sai sanyi sai kankara. Shi yasa sai annabi faɗi wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mana in ban iya daga wannan gida ba zan iya da Hausa misali?
A ba za ka yi da Hausa ba, dole ka koya. In ba ka iya ba da ba wajibi ba ce ba, fallar da za ta ƙwace ma, jin zafin fallar na ƙwace ma shi zai sa ka koya. Dan duk wanda ya sa kansa wannan addu'ar daga nan zuwa sati dan Allah ba zai iya ba. Ai sati ya maka yawa. Da ka ɗauki kwana biyu, kowane kwana ka ɗauki awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, magana ta riga ta ƙare. To sinadarin shiga aljanna kuma za mu yi wasa da shi? Ai bai kamata ba. Na'am.
Wajen tagowa wani
Duk bayanin zai zo nan gaba insha Allah a cikin hadisa. Kun fahimta ko? Wannan kaga samfuri ne, wancan wanda makaranta da samfuri ne. Duk wanda mutum ya iya cikin waɗannan adireshin istifta sai ya amfani da ita. Alkhairi dai shine a ce mutum ya iya su kai kai wancan gobe kai wancan jibi kai wancan.
Salamu alaikum.
Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. To ga ta gara ba sana wannan ka aika da araha. Ma da idan ka shafe wancan ga wannan. Wa an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, an kai daga Umar dan Khattab ya kasance yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Mutum zai iya wannan a matsayin du'a ul istiftahi. Idan an ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka. Abin da ake nufi tsarki, kamala ta tabbatar maka. Dukkan wata tawaya ba ta ka bace, dukkan wata kamala ta kace, shine ma'anar subhanaka. Tawaya kaga jahilci ba tawaya ba ne ba, makantaka tawaya ce, daibantaka tawaya ce, kurantaka Tawaya ka tashi yin abu ka kasa tawaya ce, talauci tawaya ne, rashin mulki tawaya ne, to duk wannan ya kori ga Allah. Da haka Ubangiji ba makaho ba ne, ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ba jahili ba ne. La yadhillu rabbi wa la yansa, indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, innahu bi kulli shay'in alim. Dukkan waɗannan ya na tawaya sun kori gaban sa. Kamala fa, ilimi kamala ne, da haka Ubangiji zan to mai ilimi. Da haka kuma wadata kamala ne, da haka Ubangiji zan to huwal ghani. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shine al-ghani kuma shine al-hamid. Dukkan siffar kamala ta tafi, dukkan siffar tawaya kuma ta kori gabaninka. Shi kake nufi yayin da kace subhanaka Allahumma, kana nufin ya Allah, domin mimun nan ta ƙarshe asalin ta ya ce ta farko ya Allahu ne, da aka ce ya ta aka kawo mimul mushaddada ta'awudan anil an ya nida'i dan ta wuce ya nida'i. Allahumma ya Allah, wa bihamdika, haka godiya ta tabbata gare ka, kai da kake cancantar godiya. Idan an ce godiya, wanda a kowane lokaci ya cancanta a yaba masa, ko ya kawo sauƙi ko bai kawo sauƙi ba, ya zama tilas a yaba masa idan abin da ake so ko ba a so. Wa tabarakasmuka, albarkatun sunanka sun yawaita. Tabaraka daga albarakatu ne, albarakatu ko yana da alaka da albirkatu. Albirkatu a asalin larabci shine makanu tajammu'il ma'i, wurin da ruwa ke tattaruwa. Yana da siffofi guda biyu. Siffa ta farko shine alkasra, ruwan zai zanto da yawa. Na biyu kuma shine ad-dawam, yani al-luzum wa adam al-harka, sai da in ya taru gashi da yawa kuma baya motsi, baya guduwa. To daga nan aka samu albarakatu, shine kasratul khairat, yawan alkhairi. Wa tabarakasmuka, alkhairai ko albarkatun sunanka sun yawaita. Albarkatun sunayen Allah sun yawaita. Da haka idan Allah ya da mutuwa, in muka tashi roƙo mu roƙe shi da sunansa. Ba abin da zaka yi tawassuli da shi wurin Allah sama da sunan Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. Shi ne malamai suka ce duk buƙatar ka ta duniya ko ta lahira, zaka samu wani sunan Allah wanda yake kunshe da wannan ma'anar. A lahira me kake buƙata? Ba yafewa ba, a yafe maka zunubin ka. Allah shine al-afu, fa kana Allah afuwan qadir. Uswatun hasana. Subhanaka Allahumma wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka. Idan an ce aljaddu, ma'ana girman ka. Wa ta'ala jadduka, girman ka ya bunkasa, girman ka ya ɗaukaka, girman ka ya buwaya. Aljaddu ko ya ɗauki ma'anan girma, ko ya ɗauki ma'anan sultan, mulki. Mulkin ka ya bunkasa ko girman ka ya bunkasa, duk dai ma'ana tana komawa ɗaya. Wato ban aljaddu kenan. Jaddu kuma yana zuwa da ma'anan kaka ko idan an ce jaddu ana nufin kaka, to kuma jaddu yana zuwa da ma'anan girma. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Bambancin su da aljiddu da yawa jimun kasra, shi kuma ƙoƙari ko himma kenan. Shi ne kita bi jiddin la bi jaddin kullu majdin wa hal jaddun ila jiddin bi mujdi, yanzu bi ta'lim mutallibin. Wa la ilaha ghairu, ko babu wani abin bauta sai kai. Wato ina mamakin ku idan mun biyo kalmomin hadisi na biyu, ku riƙa haƙuri mana mukarasa. Kun san koya bayani idan kuka yanke shi tambayar ba za a sake koma kansa kuma ya wuce kenan. Yadda ka san sarka haka tunani yana tuho wa dan adam a jere, da zaran ya tashi to shi kenan kuma sai dai an shiga wani abu daban. Kun fahimci abin da mutum ke faɗa cikin da wani sai yayin da ya karanta da wannan ko? Ka duba kalmomi masu girma da suke fuskantar Ubangijinka da su. Shi yasa duk abin da annabi ke koyarwa sai kaga akwai tauhidi a ciki. Yanzu sallah ibada ce, amma kaga an ga tauhidi annabi na dasawa a ciki. Kullum ya subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wannan hadisi rawahu Muslim bi sanadin munqati'in. Sanadin sa munqati ne. Imam Muslim ya rawaito bi sanadin munqati. Dan sai sanadin munqati an samu datsewar rawi a tsakanin wannan rawi da wannan rawi. Wa rawahu Daraqutni mawsulan wa mawqufan. Imam Daraqutni ya rawaito shi wani lokacin mawsulan zuwa ga annabi cewa annabi ne ya aikata haka, wa mawqufan wani lokacin kuma zuwa ga sahabi cewa wannan Abdullahi ta wato Umar bin Khattab ne kawai ya karanta. Amma dai bincike ya tabbatar da gaske hadisi ne sahihi, saboda yana da hadisan da suke masa shaida annabi ya furta wannan da bakinsa. In ka zo da aure sai kai ma ka yi subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hadisi ne sahihi ya tabbata. Da duba cikin Irwaul Ghalil ƙarƙashin hadisi na 341, wato Malam Albani ya yi dogon bayani ƙarƙashin wannan hadisi na inganta su da hanyoyin da ya zo a kansa.
Na sama ya ɗan kuma na sama ya ɗan jiki.
Ya dama mun faɗa mun ce wannan ai mun riga mun gabatar tuntun. An bai wannan da kyau. Wa nahahu an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an inda al-khamsah. Kwatan kwacin wannan hadisi ya zo a wurin Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisi marfu'i zuwa ga Annabi inda al-khamsa, malaman hadisi biyar sun ruwaito. Wa fihi, amma ji a ruwayar sa har ma yana cewa wa kana yaqulu ba'da takbiri, bayan Annabi ya kammala kabbara sai kuma yake ne a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wato bayan Annabi ya kammala du'a'ul istiftahi to kuma sai ya isti'aza. Idan ya tashi yin isti'aza da wannan lafazin yake yi a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A wata riwaya ya ce a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A wata riwaya ya ce a'udhu bika min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Sai ma'ana dai. Ko a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko a'udhu bika min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Duk ma'ana dai. Abin da dai hadisin ke fa'idantarwa, Annabi na yin isti'aza a cikin sallah. Magana ta kare. Mu yadda muka saba ba yin isti'aza cikin sallah ko da isti'aza da bismillah makaruhi ne a sallar farilla, amma wa yajuzu fil nafl. Haka mai amir ya ce ya halatta ayi nan idan nafila ce. To gashi ya tabbata sallar farilla Annabi na yi, kuma hadisi ne sahihi, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi sanadin hasanin. Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito da sanadin hasan. Abinda wannan ke nufi a'udhu billahi as-sami'il alim, wato ina neman kariyar Allah as-sami'i mai ji, al-alim ko masani, min ash-shaytanir rajim, ya kare ni daga shaytan ar-rajim wanda aka nesanta da shi daga rahmar Ubangiji. Min hamzihi, ya kare ni daga hamz na shaytan. Idan an ce hamzu shaytan, wato shine a farfadiya da shaytan ke shafar mutum da ita. Galibi idan kaga farfadiya daga aljanu ne. An fahimta ko? Kuma idan aljan ne wani lokacin dan aljan yana kinka, ka yi masa ba daidai ba, ka yi fitsari a inda yake, ko ka watsa masa ruwan zafi, ko ka zuba masa shara a ka. Shi yasa ake son Annabi ya cire idan zaka shiga ban daki ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, saboda sun shaytanu daga cikin aljanu waɗanda suke fantararru cikin su sun fitar inda ka zanta da shi. Da haka suke zama a ban daki, suke zama wurin da ake zubar da shara, suke zama ko da wurin da mutane ke yin bawali kan titi. To wani lokacin suna nan zaune sai mutum ya je bawali sai ya musu, bai yi isti'aza ba nan su gudu. Idan ya je bawali ya musu to sai su cutar da shi, sai ga mutum ya kamu da shan inna, ko ga mutum farfadiya yana zuwa masa daga lokaci zuwa lokaci. Kawai mutum na tafiya a ga ya faɗi, yana ta fitar da yawo daga bakinsa bai san inda yake ba. To wannan shine ham, mutum na neman tsari min hamzihi daga farfadiya irin ta shaitan. Kun ji ko wani lokacin saboda za ka yi masa laifi ne, watsa masa ruwan zafi ko masa boli kamar yadda muka ce. Wani lokacin kuma shaitan na yi wa mutum wannan kawai saboda aljannin yana son ka. Saboda yana son ka, amma kawai nake bai ba wai suna abin nan ba. Ka san daga cikin aljanu akwai wanda suke son bani adam. Idan ya gama cikin bil adam yana son ta, to sai zo ya kama ta da farfajiyar nan lokacin da ta fada, lokacin nan zai zo ya fasikanci da ita. Wani aljan din ga wartacce shi kuma yana yin luwaɗi yadda kasan mutane na yi, da haka sai ya kama ka da farfadiya lokacin da mutum ya fara ɗin nan lokacin kuma zai zo ya aikin banza da shi. Wani lokacin kuma ta mata aljan ce ke son ka kai namiji, sai ta kama ka da farfadiya, idan ka fada kuma lokacin za ta zo ta sai ta bakaran ta biya bukatun ta tare da kai. To ka karo na biyu kenan cikin farfadiya, nau'i na biyu. Nau'i na uku na cikin farfadiya kawai su ne shekaru da suke kawai don su firgita mutum su yi dariya. Kawai da ke yan bindiga da take na cikin aljanu, su abin da suke so su fito su dan rana da mutum ya fita a guje, to sai su ta dariya su kirkirar dariya sun more kawai. To kaga tun cikin sallah gashi Annabi ya koya ma yadda zaka nemi tsari daga wannan. Dan Allah idan mutum baya bin sunnar Annabi cikin maganganunsa da ayyukansa da ibadojinsa, ai yayi hasara. Gashi Annabi na nuna maka ga abin da ka ga sai ba maka sani ba, Annabi ya nuna maka nemi tsari da shi. Min shaytanir rajim min hamzihi, daga farfadiya ta shaytan kenan. An gane ko? Wa nafsihi, daga nan sai waswasi na shaytan. An gane ko? Waswasi na shaytan. Dan shaytan na jefa mutum waswasi wajen aikin alkhairi. Sai yasa wani lokacin da za ka zo sallah sai ka raka uku ce ko huɗu ce kaman kaga waswasi kenan, wannan daga shaytan ne. Shin alwala ko ta warware ma ko ba ta warware ba, wannan duk daga shaytan ne, Annabi ya tabbatar. To wannan da wannan sun tahira daga cikin abin da zai taimake ka, shaytan ba zai ci nasara kai ba.
Wa nafsihi, da kuma sihiri irin wanda ake kullawa da shaytan. Galibi masu sihiri akwai wanda za su yi maka sihiri ba dan komai ba dan su cutar da kai, to sai su haɗa kai da aljanu a cutar da kai. Dan saboda kafin ki farin jini a harkar kasuwanci, kafin ki farin jini a siyasa, kafin ki farin jini a malanta, duk amma abota sana'a za ka samu junan suna yi wa juna hasada. Waɗansu wajen neman aure ne wani yake wa wani hasada har ya haɗa kai da masu sihiri a yawa wani sihiri ko a yawa wani sihiri. To wannan sihirin galibi da ke ake haɗa kai sai a yi sai a cutar da kai. To waɗansu suna inkarin sihiri, wannan inkarin sihiri ba wanda ya fara yin a duniya sai mu'tazilawa. Saboda haka kuskure ne kai inkarin sihiri da jani ne ban dawo da abin da za a yi mun sai Allah ya yi. Wannan kuskure ne, annabi an yi masa sihiri ya kama shi. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Dan Allah ya kaddara abin ga annabi dan ya zanto koyarwa ga bayan mu. Sakamakon wannan ne aka saukar da kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas. Da aka yi wa annabi sihiri amma bai shafi ɓangaren annabtarsa ba, bai shafi isar da wata aya da annabi zai isar ya manta ko ya rikice ko ya faɗe ta ba yadda Allah ya masa wahayi ba, nan Allah ya kare shi dukkan wannan ɓangarorin. Amma ta ɓangaren gangan jikin sa na abin ya yi tasiri a kansa, wannan ya faru. Aisha ce zai yi abu sai ya kaman bai yi ba, wani lokacin kuma bai yi dan ba sai ɗauka yayi, har sai da zo ya kwanta yana barci. To ka sai idan annabi na barci ba kamar uba ne ba, shi idan sa ke barci amma zuciyarsa tana farke sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk abin da annaba suka gani a cikin mafarki sai zanto daidai ne. Allah ya nuna masa a cikin mafarki za a shiga Makka, la tadkhulunna al-masjid al-haram in sha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirin la takhafun. Allah ya gaskata masa wannan ko abin da ya gani din. La tadkhulunna Allahu ar-ru'ya bil haqqi, la tadkhulunna Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi, la tadkhulunna al-masjid al-haram. To yana kwance sai mala'iku guda biyu suka zo suna tattaunawa. Sai ɗaya daga cikin sai ce innahu matbu, ar-rajulu matbu, ya ce ke an masa sihiri. Sai dai ya ce a da me ake masa sihiri? Sai ce an tafi gashin kansa da kun din da yake taje gashin kansa da shi, an hada an daure da wani tsumma da wani kayan sihiri, an je an sa a cikin wata rijiya da ake kira Bi'ru Zarwan a cikin Madina. Wane ne ya masa? Yace shi ne Labid ibn al-Asam ko wani suna makamancin haka, al-Yahudi, wani bai Yahudi. Suna faɗin haka sai mala'ikun da suka tafi, sai annabi ya farka. Yana farka sai kira wasu sahabbai sai a je a tone wannan rijiyar. Aka je aka tone aka cire wannan abin sihirin, annabi ya dawo yadda yake da. Sai suka ce ba za ka yi umarni mu je mu yanka shi wanda aka ce yanka irin ba? Sai annabi ya ce amma ana faqad afanillah, Allah ya riga ya warkar da ni, da haka bana so kuma in kunna fitila ga mutane, ku ƙyale ke je da kayansa. Sai Allah ya sauka masa da kula a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas dan su zanto kariya na nan gaba abin ba zai sake faruwa ba. Har annabi bar duniya kuma abu Allah ya riga ya ba shi kariya kenan ta wannan ɓangaren. To kuma zai zama koyarwa gare mu kafin a yi maka kai rigakafi. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari a wurin ubangijin safiya wanda na cikin dare kawo safiya, min sharri ma khalaqa, ya kare ni daga dukkan wani abu ma abucin sharri. Ba za ka ce ba daga sharrin abin da ya halitta, dan ababen da Allah ya halitta ba dukkan su suke da sharri ba. Ababen da Allah ya halitta kashi uku ne, akwai wanda suke khairun mahar, alkhairi tsantsa, akwai sharrun mahar, wato sharri tsantsa, sannan akwai masu alkhairi da kuma masu sharri a hadar juna. Alkhairi tsantsa annabawa alkhairi ne tsantsa, mala'iku alkhairi ne tsantsa, la ya'suna Allah ma amarahum, aljanna alkhairi ne tsantsa, ba sharri cikin ta. Sharri tsantsa ba iblis, ai daga jin sunan ma ba daɗin ji. Iblis sharri ne tsantsa, da sauran kafirai cikin mutane da aljanu sharri ne tsantsa. To su waye kuma da suna da ɓangare na alkhairi, suna da ɓangare na sharri, shine sauran mutane kuma yau da gobe. Kai kana da ɓangare na alkhairi, kana da ɓangare na sharri. Haka matar ka tana da ɓangare na alkhairi, tana da ɓangare na sharri. In ta ga dama ka ji daɗin rayuwa da ita yini biyu yini uku kamar an naɗa kai ne sarkin amirul mu'minin ko kai ne sarkin abin nan. In ta ga dama kai maka tsiya kuma ka rasa inda zaka sa kanka. Haka kai ma kake mata. In ka ga dama kai alkhairi ka rinka jin kamar ta tashi sama. In ka ga dama kuma ka daure fuska ai tsiya da kai. Dan kana da ɓangaren sharri, kana da ɓangaren alkhairi, kowa kai ke so. Kaga idan ka ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta ma abuce sharri, dole sai ka wannan bayani. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, haka daga sharrin dare idan yayi duhu. Wa min sharri nafasat, an-nafasat su ne masu sihiri, fil uqad, wanda suke yin busa ko suke yin tofi fil uqad a cikin kulle kulle, suna kiran sunan aljanu suna kullawa a jikin zare ko a yi layi ko a daura mutum aka ko a ajiye ƙofar gida a ƙetare dan ya kamu da cuta. Kan duk wannan yanzu suna da tasiri, masu sihiri suna da tasiri. Duk wanda yake inkarin sihiri kamar yana inkarin ayoyin nan ne ba tare da ya sani ba.
Allah ya nuna suna da abin nan, wai ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, suna koyan abin da suke raba tsakanin miji da mata. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idhnillah, ba za su iya cutar da wani ba sai Allah ya so jarraba, sai ya sa su cutar da kai din dan ya zanto jarraba. Amma ka ce gaba ɗayan sihiri ba da tasiri, wala ya da sai wa ya ta, sai a ce wannan a kiyama kenan, amma a duniya suna iya yi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, wannan a kiyama kenan, mai sihiri ba zai taɓa rabauta ba, wannan a kiyama kenan. Amma ka ce mai sihiri ba zai ci nasara akan sihiri ba idan ya yi a nan, ba haka aya take da shi ba. Nan ga shi bai hude yawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ga mutanen Annabi Musa da suka yi sihiri ya tsorata shi da kansa. Allah da kansa yake ba da labari yayin da suka jefar da abin nan su. Annabi Musa ya rikice nan take. Annabi Musa gaban sa ya faɗi fa. Shi ya ce ku ne za ku fara jefa ko ni? Imma an sulke wa imma an da kuna qala alqu, ya ce ku jefa. Falamma alqaw saharu ayunan nas, yayin da suka jefa sandunan su me faru? Suka sihirce duka idan mutane. Wastarhabuhum, kowa ya kurata, wa ja'u bi sihirin azim. Allah ce sun kawo wani sihiri mai girma. Allah bai faɗa. Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, Annabi Musa ya tsorata, annabi ne fa, ballantana kai. Qulna la takhaf innaka antal a'la, sai da Allah ya nutsar da shi yake kar ka tsorata, kai zaka ci nasara akan su. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Qul ya sahar sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, har zuwa ƙarshe. To lokacin da kace a'udhu billahi as-samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi, ya kare ni daga hamzu na shaytan, shine farfadiya ko cuta da shaytan ke shafar mutum da ita ko wa nafsihi da kuma waswasin shaytan, wa nafsihi da kuma sihiri wanda aka yi da shaytan. Duk wannan kana neman tsari da wannan a cikin wannan. Kaga wato annabi na shiryar da mutane zuwa ga abin da zai amfane su. Amma cikin ayar ƙarshe a wannan sura, wa min sharri hasidin idza hasada, daga sharri mai hasada idan zai hasada. To kaga wato suka ce ba abu sharri a duniya irin abin da suran nan ta koro. Gashi daga cikin sharrin din kuma gashi an jeranta hadda mai hasada. Ita kuma hasada ita ce tamanni zawal ni'matul ghairi, ka rinka burin ina ma ni'imar wani ta kau. Wani ya samu wani matsayi ta harkar kasuwanci, ina ma ya kare. Wani ya samu matsayi ta fuskar mulki, ina ma ya kare. Wani Allah ya ba shi karɓuwa cikin jama'a, ina ma ya rasa su. Wani ya auri wance, ina ma su kaza. Wani ya yi kaza, ina ma su kaza. Wannan tamanni zawal ni'matul ghairi shine hasada ke. To ana neman sharrin mai hasada dan zai hasada. Shine Ibn Qayyim ke cewa zuciya idan hasada ta shiga cikin ta, to sai ya kasance wani dafi ne zuciyar ke ɗauke da shi. Idan sai tunani banzan tunani ne mai cutar da dan adam. Kallon ka in mai hasada yayi kamar wani irin guba, wani tunani ke fita daga harshen sai cutar da kai. Idan ya furta magana game da kai mara kyau, haka kamar yawun da zai fita daga bakin sa akwai dafiya ne. Shi yasa ake neman tsari sharrin mai hasada lokacin da zai hasada. Shi yasa waɗanda aka sani da hasada sun shahara da ita, wato su ne ainihin abin nan Yahudu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadlihi wa qad atina ala Ibrahim al-kitaba wa hikmata wa atainahum mulkan azima.
Wannan salamu alaikum. Kaka kan wannan wa sura dai mara.
A to wannan da kaga suran da ta farko kenan ko ta biyan kuma qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil nas. Kaga sai aka nuna wanda ake neman tsarin da shi farko ya kamata wanda ake neman tsarin da shi ya zama wajibi ya zama shine wa Allah. To sannan abin da ake neman tsari daga gare shi ne waɗannan al'amura. Sannan lafazin da ake amfani da shi su ne kuma gundarin surorin. To shi kuma Allah daga cikin sufofinsa shine Rabbul Falak, wato ubangijin da yake kawo hasken safiya lokacin da ake cikin duhun dare. Kaga wannan ana nuna kudurar Ubangiji kenan. To kuma sai aka zo shine Rabbun Nas, kuma shine Malikin Nas, kuma shine Ilahin Nas. Idan an ce Rabbun Nas, wanda ya halitta mutane kuma yake kulawa da su. Halitta da kulawa da halitta a nan da rububiyya ne. Ya halitta mutane bai ƙyale su haka ba, sai ya samar musu duk abin da suke buƙata su rayu da shi a gidan duniya, sai da ba za su nema su rasa ba. Duk larurin rayuwa sai Allah ya ƙyale shi arha, bai sake a hannun kowa ba. Ruwa laruri ne na rayuwa, wanda Allah mai ma'i kullu shay'in hayy, sai Allah ta'ala ya ƙyale shi a hannun mutane kuma a arha. Fadin duniyar nan inda ruwa yake yafi inda kasa take yawa idan ka duba mafsun duniya. Kuma inda kasa take kuma sai ka samu akwai koramu da rijiyoyi da menene kuma dukkan nan dai, saboda ruwa sinadarin rayuwa ne, sai Allah ya ƙyale shi arha. To kuma iska kuma da shi mutane ke rayuwa, wannan oxygen da mutum ke shaka sai Allah shi ma ya tashi shi bai danka shi a hannun kowace gwamnati ba, bai danka shi a hannun kowace hukuma ba. Da ce hukumar NEPA ita ce hukumar ruwan sha kuma ita ce hukumar oxygen da za a shaka, to da ba san adadin a dai Najeriya ba san adadin da za a riƙa mutuwa ba dai shekara. To sai Allah ya ƙyale shi arha dan saboda rububiyya ta shi Allah ta'ala.
Ruwan sama ya sauke ya zuba inda ake talauci da inda ake ganin ba su ci gaba ba, waɗanda suka ci gaba kuma a hana su ruwa. A fitar da rijiyoyin fetur a inda ake ganin ba su ci gaba ba jahilai, waɗanda suka ci gaba kuma a hana su fetur din. Aka ba su karafa da kimiyya, amma za su yi ƙarfe ba fetur din da zai motsa wannan ƙarfen, kuma sai sun je inda ake kiwon raƙuma ƙasashen Larabawa cikin jizar kuma su nemo fetur, ko su zo nan wajen mu su nemo fetur din, su ne suna da karafan kaɗai. To kaga rububiyya ta Ubangiji kenan. Kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mun raba arzikin su gidan duniya, wannan mu bashi kaza, wannan mu bashi kaza, dan kowa ya bukaci kowa. Idan aka kowa da akwai ba za a zauna lafiya ba, idan aka kowa ya sako ba za a zauna lafiya ba. To sai aka rarraba, wannan da akwai wannan babu, ba inda za a iya cewa kowa sai ya samu. Wannan ke nuna rushewar tafarkin socialism da ake son kowa ya samu, ba haka Allah ya so ba. In kowa ya samu ba za a zauna lafiya ba. Dole wani ya tashi miskinan za masara ba haka zai tashi, wani kuma ya tashi na nan gani, dan saboda kowa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. To rububiyyar Ubangiji kenan, rabbun nas kenan, wanda ya halicci mutane kuma ya tsara yadda rayuwarsu za ta gudana. Malikin nas, mamallakin su, wanda shine mai mallakar su, ya karɓi ran kowa lokacin da ya so, kuma ya kaddara haihuwar kowa lokacin da ya so. Ilahin nas, abin bautar su. To ga nan gurin ana nufin siffofin wanda ake neman taimakon aure. Duk wanda ba shine rabbun nas ba, ba shine malikin nas ba, ba shine ilahin nas ba, ba shine rabbul falaq ba, a kiransa dan ya kare mutum, bai sai kare ka ba. Ba a kiransa dan ya ba da agaji, ba ya da wannan. Duk wanda za a nemi agajin sa to zan yana da wannan sifofin. Min sharri waswas al-khannas, ya kare mu daga sharrin al-waswas mai jefa waswasi, al-khannas kuma wanda yake koyuwa yake fakuwa ba a ganin sa. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawun. Kullu iblis na inda kai baka ganin sa. To wannan baka ganin sa, in kuka tashi fada ai zai cuce ka. Ba yanda za a yi ka iya far masa sai dai ka roki Ubangiji ya kare ka daga sharrin sa. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, shi ke jefa waswasi cikin zukatan mutane, min aljinnati wan nas, kuma akwai shi cikin mutane, akwai shi cikin aljanu, akwai shayatin al-insi, akwai shayatin al-jinni. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين. Wannan ba zai yi mu iya shiga cikin sai ba, sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mana da kai, wanda muka kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku bari a kira sallah sannan sai a tambaya.
A kan wannan hadisi da muka fara ce.
Na'am.
Na wajen farfaɗin shi da da yana da kyau mana da yi mana bayani idan abin ya faru ya ya kamata a yi.
Eh.
Kuma bayan wannan akwai kuma magana na cewa za a iya yin hira da za a ɗauka a kan har mutane su saurara, domin wasu suna samun abin kan wannan abu. Inda da wani bayan da malamin zai yana da kyau a ƙara.
To, ba zan iya dogon bayani akai dan saboda ba na son in cire mu daga asalin abin da muka karanta na babin. Na fi son mu saba da idan mun yi karatu ko mun karanta matsaloli waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan hadisai, to ya kasance tambayoyin sun shafi abin da muka karanta don mu ƙara fito da wani abin fili wanda karatu bai ba da dama an bayyana shi a fili ba. Sama da idan aka yi karatu akan kaza, tambaya ta zo kan kaza, sai ka ga wannan tambayar ta mantar da me aka yi wajen karatu. Kawai abin da zai iya cewa a nan gurin shine maganar cewa idan mutum farfadiya ta kama shi ko masul jin ya kama shi, me ya kamata a yi? Karatun Qur'ani ya kamata a rinka masa. Karatun Qur'ani ba abin da yake da tasiri wajen fitar da aljan daga jikin dan adam sama da karatun Alqur'ani. To ya danganci shi wanda zai karatun wani irin tsarkin zuciya da ayyuka yake da shi. Har kullum mutumin da zai rinka yi wa mutane karatun Alqur'ani dan kore aljan gabarin su, ya kamata ya zanto yana cikin mutanen da suka yi fice wajen gaskiya a cikin maganganunsa da ayyukansa da kuma bin diddigin shari'a sau da kafa. Sannan in mace zai wa wannan karatun, kar ya je ke banta da ita, saboda in yake banta da ita ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kar mutum ya kadaita da mace wacce take ba muharramarsa ba, don duk lokacin da ya kadaita da matar da ba muharramarsa ba, sai dan da zai zama da ukun su. Da haka yanzu zai wa mace ya zanto muharramin tana nan ko mutane tana nan kai da ba samu kalwa tsakanin shi da ita ba. Kuma har kullum mutum ya rinka ƙoƙarin jingina abin zuwa ga Allah cewa tasirin da kuke ji da gani littafin Allah ne ke da tasirin, ne karatu ne aiki na Qur'ani yana nan aiki. To wannan haka ake buƙata. Da haka mutumin da yake ya kamu da aljan ko yana yawan farfadiya, ba abin da za a masa saboda yawan karatun Alqur'ani. Kuma shi idan tun da farfadiya ba wani abu ne wanda yake mustadim yake da jimantarsa.
Shi kansa in ya iya karatun Qur'ani ya rinka yi a halin farko da yake farki, to wannan zai zanto kariya insha Allah ta'ala gare shi.
Gyara.
Eh.
Gyara.
To mutum kuma ya ce za ka karanta wani Qur'ani mai girma dan saboda aljan ya bar shi ko dan saboda kai masa rukuya da shi, a ba mutum lada, za a yi ko ba za a yi ba? Ya halatta a ba mutum lada kuma ya halatta ya karɓa. Sai dai abin da malamai suke cewa ladan nan da ake bayarwa na lokacin da ya kashe ne na wajen karatun, ba Qur'anin ne aka biya shi abin da ya karanta ba. Sai dai su da yawa daga cikin masu rukuya a waɗansu wurare za ka suna tsanantawa, ce ba zan fara yin rukuya ɗin nan ba har sai an ba da naira 1000 kaza. Wannan kuma ya zan tsanantawa. Shi ne magani in lokacin da aka zo neman magani wajen ka, ai kai mai ba da taimako ne, ba a san ka kayyade wani farashi ka ce dole sai shi. Kana mu'amalantar mutane ne gurgurdan yadda suke. Mai hali ka ba ya ba da abin da yake daidai halinsa, talaka haka, wanda bai da kuma ma kai masa haka. An bai da ku. Wannan yake cewa a cikin tambayoyin da ke rubuce, ya ce yana son a yi masa ƙarin bayani dangane da san hadisai guda biyu, hadisin da ke nuna wajibcin karatun Fatiha da wanda yake nuna kuma annabi ya hana sahabbai su karanta Fatiha, a su yi karatu a bayan, ko da hadisin da ke nuna idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai yin karatu yayin da ke yi. Wannan hadisin za mu zo kansa gaba, kuma bayanin da ya kamata a yi insha Allah zai zo nan gaba a darasin gobe ko jibi idan Allah ya kai. Sannan tambayar ka ta biyo ma wata ta shafi jalsatul istiraha, ita ma bi idnillahi ta'ala duk za ta zo cikin wannan karatun. Wannan kuma yana cewa bai san wani dalili na dogara da shi ba na rinjayar da cewa wajen yin sujuda hannu ake fara gabatarwa a maimakon gwiwoyi, tare da cewa shi ya karanta a cikin littafin Fatawa Kubra na Ibn Taymiyyah a balam na farko wanda yake nuna cewa wato a gwiwa ake fara gabatarwa kafin hannu. Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Abin da sa muhimmancin ta, kaga ya karanta wani abu ne. To kullum tambaya da wanda yake karatu tana da zafi, ni kan ji daɗin ta sama da kowace irin tambaya gaskiya. Wannan abin da malamai suke dogara da shi wajen rinjayar da hannu shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun rigimar akan sa take tsaka a da can da kuma yanzu, cewa idan ɗayan ku zai tafi sujada fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ya faɗi wajen sujada kamar yadda raƙumi ke faɗuwa, ko kar ya duka kamar yadda raƙumi ke duka. An fahimta ko? Fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ya duka irin yadda raƙumi ke dukawa. To ya raƙumi ke dukawa? Da me yasa raƙumi ke fara, in raƙumi zai duka ina tsaye, me yake fara gabatarwa, kafafuwan gaba ko na baya? Eh? Na gaba yake fara gabatarwa, sannan na baya. To sai annabi ce fala ya buruk kama ya burukul ba'iru. Sai su zai bar tafiya da sauransu suka fahimci wannan na nufin kar ka fara gabatar da hannaye, dan shi kuma yana fara dukawa ne da mai kafafun gaba. To kai dan adam hannayen ka ai su ne kamar misalin mai kafafun gaba a wajen rakumi. Fala ya buruk kama ya burukul ba'ir. An fahimta ku? Su kuma sauran malaman suka fahimta raƙumi idan ya tashi zuwa ba da ai gwiwa yake fara ajewa kafin komai. Mai raƙumi yake fara ajewa? Gwiwoyin sai ke fara ajewa. To sai annabi ce kar ku yi kamar da raƙumi ke, ma'ana kar ku fara kai gwiwoyi kenan. Riwaya ta gaba, a wata riwaya bayan kan fara ya burka ma kul bayru, sai ce wal yaba yadayhi qabla rukbatayhi. Kaga wannan riwaya ta riga ta warware matsala gaba ɗaya. Wal yaba yadayhi rukbatayhi, kuma lalle ya gabatar da hannayensa kafin gwiwoyinsa. Kaga wannan ya riga sun fi. An bayyana ko? Da haka za su ga Ibn Taymiyyah kamar da muka cikin majmu'u cikin Fatawal Kubra, haka kuma Ibn al-Qayyim cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad, duk haka suka tafi cewa gwiwoyi ake fara kaiwa sannan. Amma maganar su marjuhiya ce. A kuma duk galibi masu fatawa na ƙasar Saudiya suke su ba sun tafi akan gwiwoyi. Da masu yawancin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suka ga aka tafi, to an tafi kenan sai an dawo. Sai Ibn Baz da waya da sun kauce a fatawoyin su, da waya da sun kauce a fatawoyin su. Amma shi Shekh Nasir Albani ya yi binciken sa, ya tattara hadisan gaba ɗaya, ya tace waɗanda suke da sai ya tace waɗanda suke sahihai, kuma ya gina hukunci a kai. Ha kuma ce Shu'aib al-Arna'ut shi.
Shi kansa a cikin da shi da Abdul Qadir Arnaut da kuma manyan malamai ne a Sham, kuma a cikin tahqiqin da suka littafin Zadul Ma'ad ya ne san ibadu sun fayyace waɗannan bayani. Haka suka ce idan su koma cikin dukkan kawamis na lugar Larabci, littafan suke fasara da kun kalmomi su lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi da sauransu, duk sun bayyana abin da ake nufi da wannan shine wannan bayani, kamar yadda wannan ruwaya ta tabbatar. Wannan dogon bincike ne, ni kaina na fi shekara 5 da wannan nake tafiya a fatawar Ibn Taymiyyah, har sai lokacin da na tattara maganganun waɗancan, na tattara maganganun waɗancan, na ga dalilan waɗannan, na ga dalilan waɗannan, to sai na sake wancan magana. Allah fahimtar da mu. Saboda haka kuma da biya karatu. Wannan kuma yake cewa na ji fatawar malam sau biyu cikin ƙasir na uku na sifatu salati a Kano da yau akan yadda ake isa sujada. To shi ma yana ƙara mai ne kenan. Akan yadda ake isa sujada bayan ruku'u, sai nake ga kamar ta saba da ta Bin Baz na wani kenan. Ko da yake wancan lokaci malam ya kafa hujja da maganar Ibn al-Qayyim, ina son tsarin bayani akan wannan. Shi kenan daidai bayanin da da wannan da wancan duk maganar su ne da kake wala.
Akram da ka taɓa waɗansu matsaloli guda huɗu.
Matsaloli guda huɗu, da wace da wace?
Hijira akan dutse.
Sujada akan
Akan dutse.
A ai bai magana kan sujada kan dutse ba.
Da roƙon Allah mulki.
Aha, mutum ya ɗauko dutse ya ɗora kake nufi? Eh.
Da roƙon Allah mulki.
Eh.
Ya inganta.
A'a, ai wannan buga misali ne dai. Buga misali ne dai. Misali ko ba lallai ba ne bai kasance ya sabiqul waqi, mutum ya roki Allah mulki. Matsala ce wacce take tana buƙatar nazari. Ba za mu iya hana gaba ɗaya ba, kuma za iya halatta gaba ɗaya. Saboda neman mulki wani abu ne wanda malamai suke da cewa a kai. Annabi sallallahu da ya ce da Abu Dharr, kar ka roki shugabanci. Idan aka baka shugabanci ba tare da ka tambaya ba, to sai Allah ya taimake ka wajen gudanar da gaskiya. In ko kai ne ka roƙa kuma aka baka, to sai Allah ya wakilta ka da kanka, ya ƙyale ka da baraka ta fice ka. To wannan hadisi yana da cikin Muslim. To kuma ga Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wa sarkin Masar, ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ka sa ni in zanto ni ne ministan ma'adanai da albarkatun kasa. Khaza'in al-ard ya shafi noma, albarkatun kayan gonar da za a samu, ya shafi ma'adanai da za a hako daga kasa, duk ya ce a sa shi ne minista mai kula da wannan ɓangaren. Inni hafizun alim. Kuma da ƙarshe aka nuna shi wannan mukamin. To wadan suna fakewa da wannan cewa ashe mutum na iya neman shugabanci. An fahimta ko? Ce mutum na iya neman shugabanci, amma wadan su ya ba zai yi ba saboda abin da yasa ai shi wancan Annabi Yusuf alaihi salam shari'a sa daban, shari'a na Muhammad daban. Da Allah ta da kullu da Allah minkum shari'atun wa minhaja. In shi a shari'a sa ana iya neman mu a tamu gashi annabi ya ce Abu Zar kar ka ne. Ka wani sahabi kar ka ne, mana manta ko Abu Zar ne ko wani sa. To kaga matsala ce wanda ke za ta ƙarfi tattaunawa wanda ba lokacin baje dalilan da ba ne ba. Shi yasa na kawo kuma a matsayin misali cewa idan mutum na neman mulki, amma nan ba shi kenan na ba da fatawa cewa mutum ya nemi mulki ko ya yi roƙon Allah ba shi mulki ba. Ta iya yawa mutum yana son ya yi adalci, yana ji maka dan malamai akwai wanda suke cewa maganar cewa ija anni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim da Annabi Yusuf yayi ne a daidai lokacin da duk garin ba mutumin kirki idan sa shi ba annabi ba ne ba. Kama idan Allah zai ka wani matsayi na mutane suka lalace, kake ganin kai kana ji ma kanka zaka iya kwatanta gaskiya kuma ka nemi mulki dan saboda kwatanta gaskiya din ba dan kai barna ba, suka ce ya halatta. Kaga matsalar ce da khilafiya ko Allah kalli ya ne kaga abin na kai.
Sai matsalar roƙon Allah da sunayensa ya sanya ya Allah.
Eh, kamar ya kenan.
Wato kawai sai mutum ya Allah ya Allah ko ya Rahman ko ya Malik.
A to lokacin da kace ya Allah ko kace ya Rahmanu, duk kana nufin fa ina roƙon Allah. Abin da ya take nufi kana nufin ina roƙon Allah. Eh. Ita ce ne.
Warware kai ba a warware daidai ba.
To.
Inda ke ɗan yakan mai samun kurakin neme ka kayan ka a biyu suna ka da uku ko ya ce kana da alwala ko alwala ta warware. To ka mana bayani akan magana alwala dan kana da jinin kaya alwala ne dan ya zaki alwala ka ta warware.
Sai da ya yi kaza. Wannan da kuma wancan kaji an ga an gama da shi darasin baya.
Sun darasin baya.
Amma yanzu yake raka'a biyu kake sai kuma kana da raka'a uku yake biyu na muku wannan. To ba sai.
Wannan ma ina jin mun karanta a hadisin baya ko kuma zai wannan gaba da manta. Maganar cewa idan kana ciki raka'a ta biyu ko ta uku, sai dan ya jefa masa ta uku ce ko ta biyu ce. Annabi sai ka ɗauka cewa ta uku ce dan kai gini kan yaki. Ka ɗauka cewa ta uku ce kai gini akan yaki, bayan ka gama sai ka sujudan ba a shikenan ka warga zawa shi dan lissafin sa. Shi so ya abin da ka warga zawa lissafin sa.
Ana dangane da maganar fata abin buɗe sallah.
Eh, bayan du'a istifta ya addu'ar buɗe sallah.
Eh, na isti'aza da kuma basmala.
Eh. Eh.
Cewa mutum zai yi a bayyane. Kamar
Isti'aza da basmala da du'a istifta da asranta ake yin su.
na gani a cikin shafukan na Imam cewa basmala tana daga cikin fatiha.
Eh. Eh.
Wanda ya karanta fatiha bai haɗa da basmala ba, fatiha ba ta
Wannan akwai hadisi akai hadisin Ummu Salama cewa basmala tana cikin Fatiha. An tambaye ta cewa ya annabi ke karatu, sai ta ce ga yadda ke Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Take cewa ya katau ayatan ayatan, ya katau qira'ata ayatan ayatan, yana yanke karatu ne aya aya. Sai ta fara da basmala ta kawo alhamdu, sai wannan yake nuna abin nan cewa basmala tana cikin mai Fatiha. Sai ce kuma a wata riwaya annabi ya zo karanta Fatiha sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, kuma ya karanta Fatiha ya ce fa'addaha ayatan, bai ƙirga bismillah cewa aya. Abin da kake so ka ce tun da bismillah aya ce ta suratul Fatiha, ma'ana kenan za a bayyana ta. Shine abin da shi Imam Nawawi ke yi, wanda ko ba haka ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da ya fa'idantar cikin hadisin sun bismillah aya cikin suratul Fatiha, tare da haka bai yi ta a bayyana ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ce dukkan wani hadisi daga gani a duniya wanda yake maka annabi ya bayyana bismillah karara a cikin sallah, ce to mawdu'i ne ko da'i. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Shi ma wannan karin bayani kan wannan zai zo nan gaba, dan muna da hadisin Abu Nu'aym al-Mujmir cikin babin nan zai zo ko karatun gobe ko jibi. Mun zo mun ƙara bayani kansa insha Allah ta'ala. Amma dai da isti'aza da bismillah da du'a istiftahi da asranta annabi ke yanzu. Na'am.
A yanzu kan muna wannan malamin cewa ya Allah ya Rahman. To a cikin wani tafsirin ka da kai kace akan masu ba sa yin zikiri da kalma mufrad dole sai an yi jumla. To kuma nan kuma na kamar a bayanin ka bayanin kuma na kaman an sake wata sallah ne cewa.
A'a. Wannan fa zikiri ce da zai ce Allah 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 daban, wannan kuma ce ya Allah, kaga yana roƙo kenan. Ko mun ci tsakanin zikiri da roƙo. Da ya unni da ta shiga ciki. Wanda ya ɗin nan suka ce ma'ananta ad'u Allah. Kaga ad'u kuma fi'il ne da fa'il, jumla ta riga ta kammala. Ad'u fi'li mudari fa'iluhu damirun mustatir wujuban taqdiruhu ana. Lafzul jalala sai zanto kiran ko wannan bihi mansub. Jumla ta riga ta zama kamila, fi'lun wa fa'ilun wa fa'ulun. Kaga ai ya ga wanda wancan ne Allah Allah kalma mufrada. Ka fahimta da kyau? Sannan da yake ya Allah ma bai a nan gurin ba, mun ya kawo misali ne zai ce ya Allah, to kuma zai faɗi ne ya mun buƙata kaza. Kaga ai ba jumla ta zama cikakke yake. Wannan mai yake cewa wai sallan da ake yi da daddare yake ga akwai sallar da ake da azumi da daddare kuma ana dadewa a cikin rakawoyinta, dadewar da ba a yi a sauran da rako'i da sujudan da ana yin dadewa mai tsawo sama da wato sama da na sallar tarawih. Sai da ta tsare masa kai bai san wata sallah wace ba. Wato a fahimta sallan dare a cikin Ramadan, sallatan dare a cikin Ramadan sunna ne, kuma yana daga cikin alamomi na imani. Annabi ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda yi kiyamul layli da daddare a cikin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Sallan dare a cikin Ramadan ɗin nan wato mustahabi ne ko sunna ce muakkada, ba wajibi ba ne ba, amma sunna ce mai ƙarfi. Kun fahimta da kyau? Aha. Sannan ita wannan sallah ta dare a cikin Ramadana lokacin yin ta shine bayan isha'i Har ya zuwa ketowar alfijir. Sai dai a da kan abin da sahabbai suke yi ne, idan sun yi sallar isha'i sai kowa ya tafi gida, ya je ya ci abinci, ya huta, ya yi barci da sauransu. Can da daddare kamar ƙarfe 1 ko 2 kuma sai a dawo a zo a yi sai har sai an je dab da ketowar alfijir. Sai yadda suna gama sallan ba abin da za su je gida su yi, sai su ci abinci kuma su fito sallan asuba. Wannan shine sunnar sallar dare idan za a yi ta. Da an yi shayi kowa ya fice sa gida, je barci, ya shakata, ya huta, ya duk abin da zai can ƙarfe 2 kuma sai a fito. Da aka zo shi kenan, sai da ana gama ta da an koma gida kuma sai a ci abincin sahur, kuma sai a fito masallaci a sallan asuba shi kenan.
Kan sallah mai asalin tarawih.
Ina zuwa. Kun bai sanin da kyau wannan dangane da lokacin ta kenan. Amma idan mutum ya yi ta bayan sallar isha ba ya ci abu ba ta yi, amma yin ta a ƙarshen dare shi ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Amma idan mutum ya yi daga yin isha a tashi a yi isha ba a ce ba ta yi ba, amma yi a ƙarshen dare shi ne ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Ko fahimta wannan ko da kyau? Abu na uku, yin ta cikin jam'i ya fi yin ta mutum shi kaɗai lada. Yin ta cikin jam'i ya fi ka yi ta kai kaɗai lada. Dan annabi ya nuna man qama mal imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Wanda yayi tare da wanda ya je ya tsaya dare tare da liman har sai da liman ya sallama sannan shi ma ya tafi gida, za a rubuta masa yayi qiyamul layla kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wanda yake kaɗai kuma kaga babu wannan tabbas. Wannan shine hukuncin wannan sallah. To menene sunan wannan sallah? Qiyam Ramadan, qiyamul layl, at-tarawih, at-tahajjud, dukkan su suna yin na abu ɗaya. Ita ce dai wannan sallar. Kar ku ɗauka tarawihi daban, tahajjudi daban. Da abu ɗaya ne, sunaye ne kawai daban-daban. Ko ka ce mata qiyamul layl, ko ka ce mata tahajjud, ko ka ce mata qiyamul Ramadan, ko ka ce mata tarawih, duk abu ɗaya ne. Sai dai kowane suna akwai ma'anarsa da yake bayarwa. Kamar siffofi ne da ita sallar, duk ta haɗa wannan siffofin. Waɗanda suka ce mata qiyamul layl kasancewa da daddare ake yin ta, waɗanda da Allah ya yi muzammil kum al-layla illa qalila. Wanda suka ce mata qiyamul Ramadan saboda musahabbancin ta yana karfafuwa a cikin Ramadan, kuma annabi ya ce man qama Ramadan iman wa ihtisaba. Wanda suka ce mata kuma at-tahajjud, wannan kuma saboda kasancewa sai an je an yi barci sannan za a farka a yi ta. Domin at-tahajjud shine qiyam ba'da nawm, mutum ya tashi sallah bayan da yayi barci. An gane ko? Waɗanda suka ce mata tarawih kuma sun ɗauko siffar yadda sahabbai ke yin da. Akwai hadisin na Aisha da take cewa annabi ya zo wata rana da daddare yayi sallah raka'a huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar su, yayi sallama sannan ya tashi ya kawo huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar da ya ciki, sannan ya sallama sannan ya kawo guda uku. Da shi idan sahabbai suka yi da doguwar tsayawa suke yi, idan suka yi raka ban gama kuma na. Wannan duk ina son ku bi ne silsilar labarin ɗaya bayan ɗaya don ku fahimci abu. Amma ban gama ba kuma kuna ta daga hannu, kaga ba ku fahimci abin da na faɗa ba ba kenan. Kaga wanda suke ce masa tarawihi saboda idan sun yi raka'a huɗu, dan saboda suna dogon tsayawa sai a tsaya a huta. Masu jaddada alwala su jaddada, wanda za su sha ruwa su sha, waɗanda za su miƙa ta kafa su miƙe, wanda zai zikiri karatun Qur'ani ne, sannan a sake tashi a kawo huɗu a tsaya a huta, sannan a tashi a yi hutun. To wannan hutun shi ne ake kira tarwiha, wato hutu dan shaƙatawa. Idan an ce tarawihi wato sallar da ake yi ana hutawa. Wannan idan an yi ta a sunna za a buƙaci hutawa dan saboda dogon tsayawa da ake. Yana daga cikin mizar ita sallar da rashin dogon tsayawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na ga Annabi na sallar dare na bi shi, na yi sallar dare tare da Annabi, ce saura ka dai in yi mummunan aiki. Sahabbai suka ce mu me yayi mummunan aiki? Ce saura ka dai ban barci, na gaji, bai sallah bai gama ba. Kaga dogon karatu kenan ake. Da haka yake dogon karatu har kafa ta kumbura, ƙarshe kuma ta zuwa kamar da hadisi suka nuna cikin Bukhari. Aisha ce dan za ka kallafa kanka wannan wahala? Annabi ce to ba zan zama bawa mai godiya ba ga Ubangiji, ko da an gafarta masa zunubi na ya kamata in zama bawa mai godiya. Da haka kenan ware tahajjud daban, tarawih daban, wannan wani abu ne da yake buƙatar nazari. Kun fahimta da kyau?
Duk inda zaka karanta ko Bukhari ko Muslim, ba inda aka ware tarawih daban, tahajjud daban, duk abu ɗaya ne. Sai dai ko wani bai waɗansu rubutan su sa mata suna tahajjud, waɗansu su sa mata tarawih, waɗansu su sa mata qiyamul layl, waɗansu su sa mata qiyamul Ramadan, amma ƙarshe da abu ɗaya ne. Ko da daren da Annabi ya sallace ta da su, har guda ɗaya ne, ba wai guda biyu ba.